Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wallafar Zulai Sabitu. Ci gaba da surfa ruwan masifa Titi ta yi ta inda ta hau ba ta nan take sauka ba, wanda kana ji ka san daga ƙasan zuciyarta yake fitowa. Ni kuwa ruwa masu sanyi na ɗauko na miƙa masa, sai bayan ya sauke ajiyar zuciya na ce, komai mai wucewa ne, Allah zai yi maganin abin wata rana. Ya gyaɗa min kai kafin ya miƙe ya nufi banɗaki, ni kuwa na zauna ina jiransa. Ina mamakin hali irin na Titi, kuma ni sam ban yi tsammanin a halin da na tafi na bar su a ciki suke har yanzu ba, amma gashi ta tona musu asiri, kuma ina da tabbacin ba mu kaɗai ne muka san matsalar gidan namu a halin yanzu ba. Shiru na yi ina nazari har ya fito daga wanka ya ce, nawa kika yi amfani da shi wajen yin cefane yau? Na girgiza kai na ce, menene na son ka sani yaya? Zama yayi ya ce, babu komai, kawai dai dan na ga haƙƙi ne a kaina na sani ɗin. Sai na girgiza kai na ce, kar ka damu, na yi ne kawai don Allah kuma kyauta na bayar. Don haka ba na son mu riƙa tattauna magana irin wannan, bari dai na kawo maka abinci. Na miƙe na haɗo kayan na kawo tsakiyar falon na shiga sabin ɗinsa. Sosai zaman namu ya hargitse, ga ko masifa da bala'in Titi a kullum ƙaruwa yake yi. Kuma a kowane lokaci gani take tamkar ita kaɗai ake yi wa laifi, za ta fito tsakar gida ta riƙa zage-zage, kamar yau ma ni ban san hawa ba, ban san sauka ba. Kuma ban san abin da ya haɗa su da Sufyan ba da daddare. Sai na tashi alwalar asuba na hange shi yana kwance akan kujerar falo na 3-seater yana bacci. Ido na zuba wa sarautar Allah. Dan har ga Allah ko a cikin barci na ni ban ji zuwan sa ɗakin ba. Ƙarasawa na yi kusa da shi na tashe shi na ce, yaya lokacin sallah yayi. Ya miƙe ya shiga ban ɗaki don yin alwala. Ni kuma na tayar da sallah. Bayan na gama ina zaune ina lazumi na. Na ji kukan Tita a tsakar gida. Da sauri na fito dan ni tsammani na wani abin ne ya faru da yaran. A durƙushe na tarar da ita tana kuka. Na ce, subhanallah anti, lafiya menene yake faruwa? Kamar wadda na kwaɗa wa mari haka ta ƙara sautin kukan nata. Har sai da Sufyan ya shigo gidan ko kallon inda take bai yi ba ya share hanya zai shige cikin ɗaki na. Na ce yaya, sai ko ya tsaya cak yana kallo na. Na ce ka duba halin da anti take ciki mana. Tsaki ya ja kafin ya fara ƙoƙarin shigewa ɗaki na. Ni kuwa na tsare hanya na hana shi shiga. Ita kuwa ganin haka sai ta kuma sakin kururuwa wadda duk matan da ke cikin gidan nan suka shigo gidanmu suna salallami tare da tambayar lafiya. Ganin matan sun shigo gidan, Sufyan ya ce, ki matsa min daga hanya ko? Na girgiza kai na ce, dan Allah ka yi mata magana, kila kai ta faɗa maka abin da yake faruwa. Hannunsa ya saka ya ture ni daga ƙofar ɗakin ya shige ciki. Sai a lokacin ne sarauniyar ƙasar Ingila ta buɗe bakinta bayan uwayen tambayoyin da ake yi mata ta ce, Abban Yusuf ne fa jiya daga dawowarsa daga wajen aiki ya hau ni da masifa, ban san hawa ba, ban san sauka ba. Ya riƙa zagi na yana cewa ai matarsa ta fi ni kulawa da shi, dan na tanka masa shine kuma ya fice daga ɗaki na ya ci amana ta, ya ɗauki kwana na ya kai mata. Kallonta na ce ya salam. Ban san waɗannan abubuwan sun faru a cikin gidan ba, sai yanzu da take faɗi. Hakan ne ma ya saka na ƙaraso inda suke tsaye na ce, anti, dan Allah ki yi haƙuri, amma wallahi ban san haka ta faru ba. Don ko ɗakina da ya shigo ban san da zamansa a ciki ba, sai da asubar nan na gan shi. Ɗaya daga cikin matan ne ta ce, dan Allah rufe mana baki, bayan kin saka mijin mutane a ɗaki kin rufe, za ki zo kina baki san abin da ya faru ba, tsabar jaraba, ke san ba za ki iya haƙuri sai kwanan ki ya zagayo ba. Jin hakan sai na ja baki na ne shiru. Ina gani suka rufe Titi suna faman bata haƙuri har da zagi na. Ganin dai abin ba na ƙarewa ba ne, sai na shige ɗaki na, na tarar da Sufyan har ya fara shirin tafiya kasuwa. Na ce ka yi haƙuri yaya. Ya gyaɗa min kai amma bai ce da ni komai ba. Ya fice daga gidan, tamkar wadda ni ce mai laifin, kawai sai ya tsiri gaba da ni. Ban san hawa ba, ban san sauka ba, haka kawai ko na yi masa magana baya amsa min, abincin gidan ma sai ya daina ci gaba ɗaya. Na yi iya ƙoƙari na wajen ganin sanin abin da ke damunsa amma abin ya ci tara. Ga wani uban zazzaɓin dare da nake fama da shi, wanda kowane daren Allah sai ya zubo min, sai dai kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na fahimci ciki ne da ni. Ban ma yi ƙoƙarin sanar da shi ba, bare har magana ta kai kunnen matarsa. A zo a wannan karan ma ta yi sanadiyar da zai lalace. Sai kawai na ja bakina na yi shiru, na kwashe su shi da ita duka na bawa iska ajiyarsu, na ci gaba da sabgogin gabana. Duk da dai na san ba lokacin da ya dace ba ne, amma tashin hankalin da ke faruwa a cikin gidan sai na yanke shawarar tafiya Maraɗi.
Ko zan ɗan nisanta kaina da wannan shirgin matsalolin da suke cikin gidan. Bayan ya dawo gida na same shi da maganar, na ce yaya ina son komawa Maraɗi. Bai ko kalle ni ba, bare kuma ya bawa abin da na faɗa muhimmanci, sai ce min yayi a gaida mutanen Maraɗi. Daga wannan bai kuma cewa wani abu ba, har na shirya na bar masa gidan na yi tafiyata, domin ina saka ran samun nutsuwa ko don abin da ke cikina, domin mahaifata ta yi rauni. Ba na buƙatar tashin hankali, bare kuma har tsautsayi ya ritsa da abin da ke cikin nawa. A wannan karon sai da na shafe sati 3 a garin Maraɗi kafin na tattara na nufi garin Katsina. A lokacin da na shigo gida kuwa, ƙofar ɗakin Titi a rufe, sai abin ya bani mamaki. Sai ban wani damu ba, na shige ɗakina na hau aikin cire ƙura. Sai bayan na gama na yi wanka na canza kayana. Amma shiru har lokacin babu labarin Titi, bare kuma yara, bare kuma Sufiyan. Miƙewa na yi na saka hijabi na nufi ƙofar ɗakin Maman Kabir na yi sallama, amma shiru babu wanda ya amsa min. Ƙara yin sallama na yi kafin ta fito ta ƙare min kallo. Na ce sanda gida Maman Kabiru. Shiru ta yi tana wasu harare-harare. Na ce wai Titi fa? Na ga shiru har yanzu bata dawo ba. Anguwa ta je ne? Wani wawan tsaki ta ja ta ce ki da Allah munafukar banza munafukar hofi. Dakata min, bai iya harkar munafunci ba. Gara tun wuri ki matsa min daga ƙofar ɗaki. Turus na yi ina mai ci gaba da kallonta, musamman maganganunta, domin ban yi tsammanin jin wannan kalaman daga gare ta ba. Me yake faruwa ne don Allah? Tsaki ta ja ta juya ta koma cikin ɗakinta. Ni ma buɗe ƙofar tawa ɗakin na yi na shiga, sai ji na yi Samira tana faɗin, la ku fito, ashe munafukar ta dawo gidan. Bayan ta gama tuggun tsiya shine yanzu kuma za ta dawo. San ban fahimci inda zancen nasu ya nufa ba. Kawai sai na kaɗa linzamin ƙafafuna na bar wajen, na koma cikin gidana na fara kiciniyar ɗaura girkin dare duk da gajiyar da ke damuna. Har na gama komai na ci na ƙoshi babu labarin Titi. Na ɗauki wayata na kira lambar Sufiyan, bayan ya ɗaga ya ce ƙanwata an samu shigowa kenan. Na ce na samu na zo yayana, sai dai daga kai har Titi har yanzu shiru kake ji babu kowa. Ya ce kar ki damu zan shigo yanzu. Muka yi sallama na zauna zaman jiran shigowarsa kamar yadda ya faɗa ɗin. Ina zaune a ɗakin sai gashi ya shigo. Na rungume shi ina murmushi na ce sannu da zuwa yayana. Ya yi min murmushi ya ce amarya ba kya laifi. Sai da na tabbatar ya huta ya samu nutsuwa kafin na sako zancen rashin ganin Titi a gidan. Na ce ni kuwa yayana ina anti? Shiru ya yi kamar ba zai yi magana ba kafin ya fara bani labari. Ya ce bayan kin tafi na shigo gida sai kawai ta fara zazzaga min masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Na saki baki da hanci ina kallon ta dan a lokacin ban san takamaimai laifin da na aikata mata ba. Shiru na yi ban ce masa komai ba, ina ci gaba da sauraron abin da yake faɗa. Ya ce min haka na daure na fara tambayar ba'asi domin sanin ta inda zan fara ba da haƙuri ko dai ɗaukar mataki. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce min ai daman da gangan ne, ita matar sosai a ƙyale ta ta riƙa yawon gantali, ni kuma da 'ya'yana ko oho abincin da za mu ci ma sai ya gagare mu. Shiru na yi ina nazarin maganar. Na ce ki yi haƙuri, zan yi ƙoƙari wajen ganin na riƙa sauke haƙƙin ku yanda ya dace. Shirin da na ga ta yi sai na ɗauka kamar ta ji nasihar da na yi mata ne, ashe ashe ba haka abin yake ba. Ta ce dama tun da ka riga ka auro mai farar ƙafa ai shi kenan dole ma komai ya rincaɓe mana. Na girgiza kai na ce ai kin san sarai ba laifinta ba ne, saboda ba wannan ba ne karon farko da muka shiga cikin wannan yanayin a nan gidan. Tsaki ta ja ta ce sai kuma ka yi idan ba ni da lokacinka. Haka muka shafe kwanaki 3 babu zaman lafiya a gidan. A duk lokacin da zan fita kasuwa na dawo ko kallo ban ishe ta ba, bare kuma na saka ran za ta saurare ni. Haka kwatsam wata rana na tarar da ita tana waya, ban san da wa suke magana ba, amma ji nai tana faɗin ki rabu da ɗan rainin hankali, san ba ni da lokacinsa. Aikin banza, ko yanzu ya sake ni tafi nono fari, domin ɗan abin da zan ci ma gagara ta yake neman yi a gidan. Ban san abin da aka faɗa mata daga can ɓangaren ba, sai na ji ta ce tab, to ke wane ne ya faɗa miki ya san wannan yaran ba 'ya'yansa ba ne? Ba ki da wayo, ai ba zan taɓa amincewa da haka ba. Gabana ne ya faɗi sosai, hankalina ya tashi. Na rasa abin da yake yi min daɗi, domin wannan mummunan labari ne nake ji yanzu haka inda nake tsaye. Ban taɓa sanin cewa waɗannan yaran ba nawa ba ne, sai a lokacin da nake jin fitowar wannan magana daga bakinta. Idan da daga bakin wani ne na ji, da babu shakka ba zan taɓa tunanin cewa yaran ba nawa ba ne. Sai da na tabbatar da ta gama wayar kafin na shiga ɗakin da sallama, ko kallo ban ishe ta ba, bare kuma na amsa. A bakin gado na zauna ina zuba mata na mujiya. Sai ta tashi zaune daga kishingiɗan da ta yi tana faman danna wayarta. Na ce Titi, da wa na ji kina waya ne? Ƙawata ce, sai me kuma? Abin da ta faɗa min kenan.
Shiru na yi, zufa na keto min, domin ba ƙaramin namijin ƙoƙari nake yi ba wajen ganin na danne zuciyata daga tirsasan da take yi akan na shaƙe mata wuya. Sai na ce mata, kuma na ji kina magana akan yara. Gyaɗa kai ta ce, eh, na faɗa mata cewa ba yaranka ba ne. Dan da na ɓoye maka, amma yanzu na yanke shawarar sanar da kai. Yaran tsohon saurayina ne, wanda kuka yi tuwo kuka yi miya kai da yayana kuka raba ni da shi. Saurin katse shi nai da faɗin, wai dama yayana, dama ba auren soyayya kuka yi da ita ba? Girgiza kai yayi ce, ni abokin yayanta ne. Da farko ta nuna kin amincewa da aurena, amma daga baya ban san me yasa ta amince ba. Ni kuwa na ɗauka ko na ci albarkacin ɗan uwanta ne. Ashe dai macijin ƙaiƙayi ce ita ɗin. Shiru na yi ina kallon sa, ganin na kuma mayar da hankali na sai ya ci gaba da bani labarin abin da ya faru. Ya ce, amma Tita, abin da kika yi, kin kyauta kenan? Gyaɗa kai ta yi ta ce, ina ruwana kuma, ai dama na yi alƙawarin sai ka ɗanɗana zafin abin da na ji na ɗaci a cikin zuciyata. Yanzu kuwa burina ya cika, ya rage naka ci gaba da zama da ni ko a'a. Jin abin da ya fito daga bakinta sai na ce, shikenan ki je na sake ki. Da sauri ta ce, wai saki ɗaya? Ai na fi son a yi min uku, yanda idan na juya ba zan ƙara waigowa ba. Mamakin wannan halin nata nake yi, dan san ban taɓa ji ko a tarihi matar da ke neman ƙarin saki ba saboda son zuciyarta. Na ce shikenan ki je da ukun tunda dai haka kike buƙata. Wata irin guda ta rangwada ta ce, alhamdulillah ta fi nono fari. Amma ka sani ba zan bar ‘ya'yana a nan gidan ba, kamar yadda na riƙa zubar da cikinka a duk lokacin da na fahimci yana jikina, haka na kuma riƙa zubar da na matarka domin kawai na ƙuntata maka. Na gyaɗa kai na ce, na ji, ki je ke da Allah. Na tashi na fice daga ɗakin. Ina hawayen takaicin abin da Titi ta yi min. Haka washe gari ta kwashe kayanta ta bar min gidan. Jinjina kaina na yi ina jin mamakin wannan al'amari da kuma ƙarfin hali irin na Titi. Amma fahimtar babu wani abu da zan iya yi a kai sai na sauke ajiyar zuciya a fili na furta, to ta je can ita da halinta. Dariya yayi ya ce, au, kenan ko a jikinki ma? Girgiza kai na yi na ce, wace ni? Kawai dai na ga abin yayi yawa ne, wai shege da hauka. Hakan muka rufe babin maganar wata Titi, musamman kuma da ya fahimci wanzuwar cikin jikina sai murna ta kama shi. Haka muka ci gaba da rayuwa, amma haka kawai matan gida suka ɗauki karan tsana da tsangwama suka ɗaura min. San ban isa na yi wani motsi a gidan ba, da na fito sai habaici da zage-zage. Ko ranar na haɗu da maman Kabir a bakin famfo da na je ɗaukar ruwa, ta kalle ni ta buga tsaki tare da faɗin, a haka dai za a ƙare, kuma insha Allah kamar yadda kika kore ta, ki rubuta ki ajiye, ke ma haka wata za ta shigo ta kore ki a gidan nan. Girgiza kai na yi ina mamakin wannan cin fuska da matan gidan suke yi min. Ni dai wannan titin san bana gidan aka sake ta, bare kuma a ɗaura min nauyin cewa ni ce da haƙƙin korarta daga gidan mijinta. Ban sake komawa Maraɗi ba har cikin jikina ya shiga watan haihuwa. A lokacin da naƙuda ta tashi gadan-gadan, sam Sufiyanu baya gidan. Haka na riƙa kiran matan gida ɗaya bayan ɗaya, amma babu wacce ta tanka min, bare na saka ran za a kawo min ɗauki. Har Sufiyan ya ƙarasa gidan bayan na kira shi a waya. Ko da ya buƙaci ɗaya daga cikinsu ta yi min rakiya zuwa asibiti, samƙi suka yi, a dole sai Hassana ya kira ya shaida mata mu haɗu a asibiti, domin Allah ya kawo lokacin abin. Cikin ikon Allah na haifi ‘yata wadda ta ci suna Jannat. Har aka yi bidirin suna aka gama, ‘yan barandar titi babu wacce ta leƙo ɗakina. Bare kuma na saka ran za su yi min barka. Bayan suna kuwa na saka Sufyan a gaba, dole ya samo hayar wani gidan, muka kwashe komai namu muka koma can da zama. Duka tunanina mun buɗe wani sabon babin rayuwa ne mai cike da farin ciki. Sai dai kash, ba a nan gizo ke sakar ba, domin dai abin da ban yi tsammani ba shine ya faru da ni. Kunci da tashin hankali da rigingimu su ne suka haɗu wajen yi wa rayuwar aure na ado a daidai wannan lokacin. Mai sauraro, wai menene ya faru da Zulfani har ta baro gidan Sufyan bayan irin ɗimbin soyayyar da suke nuna wa junansu? Bayan mun tare a sabon gidanmu, a hankali Sufyan ya fara canza hali, babu magana mai daɗin da ke haɗa ni da shi, daga kyara sai hantara. Idan kuwa zan gan shi yana murmushi, to fa babu shakka yana wasa da ‘yarsa Jannat ne. Haka nake rayuwa a gidan kullum da addu'a da fatan komai ya wuce. A duk iya bincike na da son tantance gaskiyar al'amari, na riga da na fahimci babu sihiri a jikinsa, bare kuma ma a yi zancen samma aka yi masa, ko kuwa dai aljanin ne ke saka shi yin wannan abun. Fahimtar da na yi kawai don niyyar kansa ne, sai na haƙura na zuba wa sarautar Allah idanu. Ina jiran ganin iya gudun ruwansa, domin dai ni ban san hawa ba, bare kuma na san sauka.
Ana cikin haka na shirya don tafiya Maraɗi. Bayan na yi sati 2 a garin, na haɗa gaba ɗaya dukkan kuɗina na koma garin Katsina. Har yanzu dai bata canza zani ba, domin rikicinmu da Sufiyan kullum gaba yake yi, wanda kawai na fahimci halinsa ne. Har dai abin ya kai mu ga saki, ya sake ni saki ɗaya. Na kwashe kayana na koma gidanmu. A nan ne kuma na ci gaba da yin kasuwanci na ina zawarci tare da sanin mutuncin kaina. Dan duk wanda zai zo wajena idan na fahimci ba maganar kirki ba ce ta kawo shi, zan rufe dukkan wata ƙofa da za ta sake haɗa ni da shi. Cikin haka muka haɗu da Usman, wanda bai gaza ba wajen yi min ɗawainiya daga ni har Jannat, wanda ya ɗauke ni kamar ‘yarsa. Yana da mata biyu. Duk da kulawarsa gare ni, taban da Sufiyani ya yi min ya hana na amince masa har wata alaƙa ta aure ta shiga tsakanina da shi, duk kuwa da uwar zaryar da yake yi babu dare babu rana. Ko unguwa zan je san bai amince na fita ni ne kaɗai ba, sai idan shi ne zai ɗauke ni ko kuwa dai ya aiko min da direbansa. Na shirya don tafiya Maraɗi, Jannat da yanzu za ta kai shekaru 5 a gida nake barinta wajen Umma. Na tafi neman kuɗina wanda na mayar da shi sana'ata, domin a yanzu dangina ba su da wani jigo sai ni, shi ya saka ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da yin abin da ya dace da ni. Duk yanda yaya Usman ya so neman aure na, amma har yanzu zuciyata ta kasa bashi ƙofa ta kirki wajen amincewa da shi. A ranar da na koma gidan su Fadila sai muka samu matsala da mamanta. Ta ce na fita na bar musu gidansu, a haka na fito daga gidan na koma gidan wata ƙawata inda na ci gaba da zama ina sayar da magani na. Don a lokacin ban ma samu fargaba ba, kasancewar mama ta Maraɗi ‘yar uwarmu ce kuma tana Maraɗin. Sai na ci gaba da harkokin gabana ina kasuwanci na, har matar da nake gidanta ta kwanta rashin lafiya. Ta ce, "Zulfa, wannan cutar ta matsa min." Na ce, "Ki shirya mu je asibiti a duba ki, zai fi akan ki riƙa zama a haka kullum." Na faɗa ina mai jin tausayinta. Jim kaɗan sai na ga tana zabura tana miƙewa. Na kama hannunta na tofa mata addu'o'i, sai na ga gumi ya tamfatso mata. Ta kuma fara barci, sai na yi tagumi ina nazarin abin da yake damunta. Washe gari wata makwabciyarta ta shigo duba ta da jiki, nan kuwa na ji jikina ya ɗauki tsuma. Ido cikin ido muke kallon juna ni da ita. Dan na riga na fahimci ita ce ta kama kurwar matar, na shaƙe mata wuya tare da faɗin, "Munafukar banza, uban me kike yi a jikinta? Kuma tsabar munafurci shine har kika samu ƙwarin gwiwar zuwa ki duba ta ko?" Ido ta zuba min tana kallona, domin babu shakka ta fahimci abin da nake nufi, amma ƙarfin zuciya irin nata sai ya hana ta ba da kai bori ya hau. Ganin har yanzu bata ce komai ba kuma bata bar gidan ba, sai kawai ta tunzura ni na miƙe tsaye bayan na sakar mata wuya. Sai dai kafin na yi wani yunƙuri ta yi kukan kora ta nufe ni da kujerar take zaune a kai. Ita kuwa marar lafiya ganin ƙudurin wannan mata sai ta miƙe ta shiga tsakaninmu, inda tsautsayi ya ratsa ta buga mata wannan kujerar a goshi, nan kuwa goshin ya fashe, jini ya fara zuba. Ganin wannan barnar da ta yi sai ta ruga da gudu ta nufi ƙofar gida. Ni kuwa tsabar ruɗewa sai na rasa ma abin da zan yi. Daidai nan mai gidanta ya shigo ya ce, "Subhanallah, me yake faruwa a nan Sajida?" Ya faɗa yana rungume ta jikinsa lokacin da ya yi arba da jinin da ya wanke mata fuska. Bakina na buɗe don yi masa bayani, amma sai ya ɗaga min hannu ya ce, "Ɗaga ta, ba shi na tambaye ki ba." Yana gama faɗin haka ya saka mata hijabinta ya ja hannunta suka fita inda nake kyauta zaton asibiti za su je. Gidan da tattare na share ko ina na saka turaren wuta. Ina zaune jim kaɗan sai na ji sallama. Na saka hijabi na na leƙa ƙofar gida sai na ga wani ɗan sanda ya miƙa min takarda tare da faɗin, "Muna buƙatar ki a ofis, za ki amsa wasu tambayoyi." Gabana ne ya faɗi, amma sai na saka hannu na karɓi takardar na ce, "To zan zo zuwa anjima." Sai ya girgiza kai ya ce, "Ai yanzu muke buƙatar ki, domin masu ƙara suna can suna jiran ki." Wani irin yanayi nake ji a jikina, amma sai na gyaɗa kai na ce, "To kaɗan yi min uzuri, masu gidan sun tafi asibiti. Yanzun nan za su dawo sai mu tafi." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Zan tafi, amma nan da mintuna 30 ki tabbatar kin ƙaraso." Gyaɗa kai na kuma yi domin na yi mamakin amincewa da yi da ni har ya tafi ya ƙyale ni a matsayina na mai laifi a gurinsa. Cikin gidan na koma ina saƙa da warwara, domin sam ni ban san dalilin zuwan wannan takardar gayyatar hannuna ba, domin ni har ga Allah ban san na aikata wani laifi da zai kai ni ga hukuma ba. Ina nan zaune sai ga Sajida ta shigo, na miƙe na ce, "Yaya jikin naki?" Ta ce min da sauƙi. Ta ce, "Taso mu je, yana ƙofa, wai za mu wuce police station ne." Da mamakin yadda aka yi ya san an kawo min takarda na ce, "Ya aka yi kuka sani, ko dama shi ne ya kai ƙarar?" Sai ta girgiza kai ta ce, "Yanzu muna zuwa ƙofar gida aka sanar da mu."
Shi ne shi ma ya ce ba zai yarda ba, domin a nasa tunanin ke ce kika ji min ciwo. Jin wannan bayani nata sai na sauke ajiyar zuciya, na ɗauko mayafina muka fito daga gidan. Ta sanya makulli ta rufe ƙofar, suka hau mashin ɗin mijinta, ni kuwa na tsayar da mai napep muka nufi police station ɗin. Muna isa ya shiga yin bayanin abin da yake faruwa, don ba tare da na sani ba. Shi ɗin ne ya kai ƙara, yana tuhuma ta ne akan ai ina zagin matarsa a bayan idanta, duk da dai ina gidansu ina cin arzikinsu. Ko da aka tambaye shi hujjarsa ta faɗin wannan magana, sai ya ce audio da text ɗin WhatsApp ne aka aiko masa, gashi yanzu yau ta dalili na har an kusan kashe masa mata. Shiru na yi ina jin wannan bayanin nasa, ina tunanin wane ne zai aika masa da voice har a ce ina zagin matarsa, duk da dai ni ban aikata hakan ba. Haƙuri na shiga bashi a gaban 'yan sanda, sai cewa yayi zan haƙura amma sai idan zaki bar min gidana, kuma ki rama min abin da na kashe a harkar asibitin don ba zan ɗauki asara ba. Shiru na yi ina bin sa da kallo. Inspector ya ce, to kin dai ji abin da ya faɗa ko? Na kiɗa kai na ce, maganar gaskiya na ji abin da ya ce, amma ni a halin yanzu ba ni da kuɗin da zan bashi. Dan ni sana'a ta siyar da kayan mata ne da kuma supplements, sai kuma idan na fahimci mutum yana buƙatar taimako na zan taimaka masa, na cire shi daga cikin damuwa daga abin da Allah ya hore min na sanin magunguna. Idan ajiye ni za ku yi sai ku ajiye ni na yi musu zaman kuɗinsu, ranar da wa'adin da suka ɗiba ya cika sai a sake ni na kama gabana. Shiru mijin Sajida ya ce, gaskiya inspector ba zan yarda da wannan abin ba. Ni ma na ce to shikenan ba zan lamunta ba saboda mara lafiya gare ni a Yamai, na yi alƙawarin zan taso ranar Lahadi na ƙaraso ranar Litinin. Shiru yayi yana nazari kafin ya ce, hakika dai kin tabbata malam boka, ki bari kawai mu kai maganar gaban kotu domin na ga alama yana son ya fake da guzuma ne don ya harbi karsana. Girgiza kaina ne na ce, kaga ni kawai ma a rufe ni ko don maganar ta ƙare. Shiru inspector yayi kafin ya ce, ba za a rufe ki ba, yanzu dai ki tafi, idan Allah ya kai mu gobe Asabar sai ku dawo. Nan muka miƙe na fito daga police station ɗin, ban ma yi niyyar komawa gidansu ba sai na nufi wani gidan daban. Ina zuwa gidan Rashida wanda dama can nakan zo gidan. Mun saba sosai da mijinta da ita, kuma sai na sanar da su dukkan abin da ya faru. Kuɗi ya ciro jaka 30 ya miƙo min ya ce, ki je ki biya su kuɗin su, ko maganar nan za ta mutu. Kin san sarai ita shari'a saɓanin hankali ce, kuma kin ga nan ba Najeriya ba ne. Girgiza kaina na ce, na rantsi da Allah yaya ba zan karɓi wannan kuɗin da niyyar wai na biya su ba, bayan kuma ina kan gaskiya ta ne. Rashida ta ce, ke kuwa tun da dai ya ce ki biya su don maganar ta mutu ai shi kenan. Na girgiza kai na ce ba za a yi haka ba, kawai ku rabu da su, ina da yaƙinin Allah zai cire ni kuma shi ne zai kare ni, domin babu wata shari'a da ta gagare shi. Kamar yadda aka tsara haka muka koma washe gari. Nan kuma aka sake rattabo jawabi, sai kuwa inspector ya ƙara jaddada buƙatar mu ta mu je kotu, domin mijin Sajida dai ya dage akan ina bawa matarsa wasu magunguna wanda shi san bai san ana yi ba. Ni kuwa na yi ƙirarin ai ita Sajidar ta san ban taɓa zama don na cuce ta ba, domin dai ni mai yi mata taimako ce a tsawon watanni 7 da muka yi tare da su. Ganin dai idan aka ci gaba da wannan jayayyar babu ribar da zai samu, sai ya amince aka kashe maganar. Muka saka hannu muka fito daga ofis ɗin inspector. Har na fita sai ya aika aka kira ni na dawo na zauna. Ya ce malama ni ma akwai 'yata da ba ta da lafiya tana Zindar. Ko za ki iya taimaka min da magani? Na gyaɗa kai na ce me zai hana, ai taimako ba shi da iyaka. Na shiga yi masa tambayoyi game da 'yar tasa. Yana bani amsa har na fahimci nau'in aljanun da suke tare da ita. Na ce to shikenan yanzu zan haɗa dukkan abin da ya dace sai a aika mata. Ya gyaɗa kai ya ce to ki dukkan abin da ya dace kuma nawa ne zan biya. Na yi masa sallama muka yi musayar namba. Daga nan kai tsaye kasuwa na wuce. Na haɗa dukkan abin da zan buƙata na maganin yarinyar na dawo na kawo masa. Ban fita daga station ɗin nan a wannan ranar ba sai da na sami kimanin jaka 50 wanda a yanzu za su iya kaiwa naira 125,000 na Najeriya. Ban bar station ɗin nan ba sai bayan mun ƙulla soyayya ni da inspector. Na fito na shiga gari na je gidan su Fadila muka sha hira. Kafin na fito na je gidan Sajida na tattara kayana. Ta yi ƙoƙarin tsere da ni don ta bani haƙuri amma ban tsaya na saurare ta ba don ni dai ban ma riƙe ta a zuciyata ba. Sai da dare ya yi na nufi gidan bus ɗin da zan tafiya mai. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.